Katsina taka ce, idan Allah ya yi ka samu.
Lado Rabbu zai baka.
Don masu bakin ciki su ta idan Allahu ya fi su.
Katsina kai muka ɗauka.
Ya ana wata ga wata, gwani ɗaya ya sauka sun ruga.
Lado Rabbu zai baka.
Sun lura da Yakubun mu shi ne zaɓin mu man ɗauka.
Katsina kai muka ɗauka.
A Katsina an mu bayi a da marke aka fida.
Lado Rabbu zai baka.
Shi ne gwarzon.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da wayannan kujeru da sauran dukkan kujeru da PDP ta tsaya takara a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Kuma mu nemi Allah godiya wanda da yadda shi ne muka zo wannan wuri a wannan rana mai albarka domin kawo 'yan takararmu da saduwa da ku da neman alfarmaku domin tabbatar da cewa an zaɓi jam'iyyar PDP a zaɓe masu zuwa, an yi fatali, an yi an wance kalar, an yi jifa da jam'iyyar APC. Muna godiya ƙwarai da gaske al'ummar Jibiya, ni musamman ni Mustapha Inuwa ina godiya da irin goyon baya da haɗin kai da al'ummar Jibiya suka bani tun lokacin da na fara hidimar siyasa, tun ma shekaru da dama da suka wuce. Muna fata wannan goyon baya da kuke bamu, Allah ba da ikon cin ribar shi da gaje shi. Kamar yadda kuka sani, mun fito ne domin saduwa da ku, domin faɗakar da ku a irin al'amurra waɗanda ƙasar nan, domin tunatarwa a halin da ake ciki. A Jibiya ba ku da buƙatar ma a tunatar da ku ya wai ƙasar nan ake ciki. Allah cikin ikon shi ya yi Jibiya, ya sa ta inda take wuri ne mai arziki, wuri ne da ake iya neman arziki, ba ma wai al'ummar Jibiya ba. Wallahi yadda Jibiya take, daga garuruwa, daga wurare kamata a ce a zo ana neman arziki a Jibiya. Kasancewar ku kuna bakin boda, ita boda arziki ce, ita boda hanyar arziki ce, hanyar samun wadata ce, hanyar samun matasa abin yi ne, hanyar samun ma al'umma ingantaccen kasuwanci ne. Amma abin takaici, sai ta zama bai amfani da ita ba yadda ya kamata, sai ma ta zama mutanen da suka yi fafutuka, suka yi ƙoƙari, suka samu arziki, an zo an shiga wani yanayi wanda duk mutumin da ke da jarin miliyan 100 a yanzu sai kai sa'a ka gaina da miliyan 10.
Wasu ma bara suke.
Wanda yake da jarin motoci yana iya sayan mota 100, a yanzu sai kai sa'a yake iya sayan 10. Wanda ke sayan hatsi tirela 10, a yanzu da wuya ke iya sayan ɗaya. To maganar buɗe boda, kamar yadda 'yan APC ba su so a yi, sun muji sun zagaya suna farfaganda wai an buɗe boda manoma za su kasa. To yanzu da aka rufe bodan, manoman daɗi suke ji? Sun ma yi noman ne? Yaushe rabon da a bada taki? Ta ina taki yake zuwa? To ku gane, duk duniya, duk ƙasashen da suka ci gaba, ba inda aka rufe ma boda. Mutane na zuwa Japan, suna zuwa China, suna zuwa Dubai, suna zuwa Saudi Arabia, suna zuwa ƙasashen duniya ana kasuwanci. A yanzu ma ana kasuwanci ta waya. Za ka sai mota 100 ta waya a kawo maka ita. Rufe boda aka yi a can wajen? To ina tabbatar maku babu alheri akan wannan rufe boda. Saboda haka gwamnatin da ta ce za ta buɗe maku hanyar arziki, ga kuma Allah ya arzuta ku da dam, ya arzuta ku da wurin noma, amma me an bar shi ma babu ba amfani da shi. Saboda haka wannan ku yi tunanin kanku, ku yi tunanin 'ya'yanku, ku yi tunanin jikokinku. Wallahi idan aka ce a tafi a haka, to za mu rayuwa ce ta bayi, za mu koma bayi ƙarƙashin wasu, kuma wannan ba alheri ba ne ba. Saboda haka waɗanda ba su karɓi katin zaɓe ba su je su karɓa. Inda kawai kake iya amfani da damar ka shine kai zaɓe. To waɗanda ba su kai karɓa kati ba su karɓa, waɗanda suka karɓa su tabbatar da cewa sun aje katunan su.
Ranar 25 ga wata mai tsayawa, a fito a zaɓi jam'iyyar PDP, a zaɓi shugaban ƙasa Atiku, a zaɓi Siraji Aminu Makera, a zaɓi Musa a matsayin ɗan majalisar tarayya wanda zai wakilce ku Jibiya da Kaita. Kuma daga abin da na gani cikin gari, daga abin da na gani a nan wurin, da kuma irin labaran da muke ji, to kusan sai mu fatan Allah kai mu ranar. Magana abin da ya rage rantsuwa, magana abin da ya rage rantsuwa. Kada barazana ta su education secretary, ta ƙananan hukuma, ta duk wanda ma ke barazana da sunan gwamnati ta tsorata ku. Ku yi maganin su ranar 25 ga watan 2. Da kun zaɓi PDP kun maganin su. Babu wata barazana da wani zai muku, babu wani abu da za kwaɗaita muku. Jibiya gari ne mai arziki, mai rufin asiri. Babu wani 5,000, 10,000 wanda za ta baku tsoro ko za ta baku sha'awa. Matanku da mazanku masu sana'a ne, kuna neman kuɗi, kuna neman abu rufin asiri. In ma ban da yanayi da ya samu kanshi da tun da aka sa mutane cikin yanayi, wallahi Jibiya za ka ga matashi ma da dako kawai, wannan dako ya isa mutum ya samu rufin asiri. Saboda haka muna fata Allah dama da wannan lokaci wanda za a samu a dawo da arziki, a dawo da mutunci, a dawo da abin da jama'a suke yi domin su rufa kansu asiri. Kamar yadda kuka sani, duk inda muka je da kuma Najeriya gaba ɗaya, na tabbata kuna ji a kafafen yatsa labarai cewa mutane suna barin jam'iyyu suna da PDP, musamman jam'iyyar APC da ANPP. Duk mutane barin taske suna dawowa jam'iyyar PDP. To a nan Jibiya ma can da baya ga irin su maye nan dai su suka fara yiwa gaba gaba. To kuma akwai mutanen da su ma a yau ɗin nan za a gabatar da su akan waɗanda suka bar jam'iyyar.
Mai albarka, na zo garinmu, na sami 'yan uwana, iyayena, ƙannena da abokaina a cikin wannan jam'iyya ta PDP. A Hausawa suna cewa duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Saboda haka muna da yawa wayanda muka yi hijira daga PDP, APC ba kuma PDP. Akwai yawanmu da yawa a IDP camps. Shin bari in tambaye ku don Allah, APC da suka zo kamfen, me suka ce muku? Sun ba ku tsaro? Sun ba ku ilimi? Mun isa su mamu jajen an mamu rasuwa? Sun ba mu kiwon lafiya? Me ya kamata mu musu? APC waje road! Idan na ce APC sai ku ce waje road. APC, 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 PDP, PDP. Jama'a, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu ranar zaɓe, mu zaɓi jam'iyya ta PDP.
Yakubu Lado Dan Marke shi ne gwamnan Katsina da izinin Allah. Jama'a, za ku zaɓi PDP? Za ku zaɓi PDP? Tun daga sama, tun daga ƙasa. Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, ka kuma ta irin abubuwan arziki da muka yi lokacin muna PDP. Mun ba da allocation taki kyauta. Mata, mun samu muku abin yi na ba da kekunan ɗinki. Mun samu muku abin yi na ba da firiji na sana'a. Mun samu muku abin yi na ba da abin nan kekunan ɗinki. Jama'a, mutanen garin Jibiya, ku sani wannan tahiya tahiya ce ta arziki, wannan tahiya tahiya ce ta amana, wannan tahiya ce ta yadda za a zo a ga yadda za a yi a tahi a taimaki talaka, a taimaka ma mai ɗan ƙarfi. Kuma akwai tsaraba kamar yadda mai girma DG ya waɗi, wanda mai girma gwamna ya ɗauko ɗan takararmu daga ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda mu ba za ku ji ga bakinmu ba. Ya yi magana, ya jaddada magana buɗe bodan nan. Jama'a, ba abin da muka iya nan Jibiya in banda sana'a.
Jama'a, sana'a ita ce abin da muka iya nan Jibiya. Jama'a, ba abin da muka iya sai tsakaninmu da Nijar da Najeriya mi sana'o'i. Rihe boda bala'i ne ga Jibiya. Ku sani, lokacin da ina karamar hukumar Jibiya, na gina 'yan mutanen Shinhiɗa wanda harkar rashin tsaro ta dame su. Na je na gina musu makaranta, babban makaranta ta wanda za su koyar da ɗalibansu. Yau a ce ba su iya zuwa su yi wannan karatu. Jama'a, mu hankalta, wannan gwamnati ita za ta kawo mu tsaro. Mu tashi tsaye, mu bi gida-gida, mu roƙi mutane domin a jewa mu jam'iyyar mu ta PDP domin mu samu mu daga cikin wannan bala'i da muke. Daga ƙarshe, muna godiya ga Allah da duk wanda Allah ya kawo wannan wuri. Ubangiji Allah mai da shi lahiya. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a. Ubangiji Allah ka kawo mu zaman lahiya.
PDP! PDP! Power! Power! Nigeria! Nigeria! Katsina State! Ban ji ba! Me kuka ce? Katsina Central! Katsina Central! Kai ta Jibiya! Kai ta Jibiya! Kai ta Jibiya! Jibiya Local Government! Jibiya Local Government! Kuna yi! Kuna yi! Kuna yi! Muna godiya ƙwarai da gaske. A kori! A kori!
Ta'ala wa barakatu. Ni godiya zan yi bisa godiya kuma in ƙara godiya. Shekaran jiya na zo na isar da saƙo. Na gaya muku cewar ɗan takarar gwamna nan tafe, ku fito ku tare shi. To gashi kuma na ga duk an fito an tare shi. To muna godiya. Iyayen mu mata, muna godiya. To kuma zan ƙara isar da saƙo, sai mun ga ƙuri'arku. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Jibiya Kaita! Jibiya Kaita! Majalisar jiha! Majalisar jiha! Allah ya saka muku da alheri, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Ku sani, wannan gwamnati ta APC, lokacin da ta hau gwamnati, ba wai karamar hukumar Jibiya ba ma. Aikin farko da suka fara shine General Hospital Katsina. Har yanzu shekara 8 ba su gama aikin nan ba. Ko sun gama? Haka aka zo aka yi alkawari, aka ce General Hospital Jibiya za a gyara ta. An gyara ta? Mai girma gwamna, ka sani, a madadin al'umma karamar hukumar Jibiya, muna neman alfarma da kaci gwamna, aikin General Hospital muke so a gyara mu ta Jibiya, ko ba haka ba? Na biyu, al'ummar Jibiya, muna so ku sani, dan majalisa mai ci na Jibiya Kaita, tun da ya hau akwai saƙonni da aka bashi, ya kawo maku? Akwai 'yan kurkurori, akwai mashina, akwai kudade wanda sai da aka sa kwamiti na miliyan 30 za a ba al'umma. Har yanzu an kai report ba a biya kuɗi ba, ko an ba ku? Kun dalili? Wai aje kuɗin yayi sai satin zaɓe ko watan zaɓe zai ba ku. Ya shi kwayo ne? Ce ba ku son kuɗin shi ya riƙe, ranar zaɓe ku ƙara shi insha Allah.
Kai ta Jibiya! Kai ta Jibiya! Kai ta Jibiya! Majalisar Jiha Jibiya! Majalisar Jiha Jibiya! Majalisar Jiha Jibiya! Jama'a, iyayen wannan tafiya, daga ciyaman na campaign council da shugaban jama'iyyar mu ta PDP, Director General, manya-manyan 'yan tawaga, ɗan takarar sanatanmu da mataimaki na 'yan takararmu na majalisar tarayya da na jihohi, da iyayenmu na wannan gari mai albarka na Jibiya, iyayen wannan jama'iyya, matasa abokaina, mata iyayenmu, assalamu alaikum. PDP! Mun yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya
Ya kawo wannan gari mai albarka na Jibiya. Wannan gari ba abin da za mu ce maku sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da kuka nuna mana yau, kun tabbatar da cewar Jibiya babu wata jam'iyya sai jam'iyyar PDP. Tun da muka shigo wannan ƙasa ta Jibiya, 'yan adam ne maza da mata suka hito suke tarbanmu, suna maraba lale da mu. Wannan ya nuna cewar ana ƙaunar mu ƙauna ta fisibilillahi, ƙauna ta soyayya, ƙauna ba ta kuɗi ba. Wannan ya ƙara ba mu kwanciyar hankali cewar ranar zaɓe, da izinin Allah, mun tabbatar da cewar Jibiya babu abin da za su zaɓa sai jam'iyyar PDP. Mun tabbatar da cewar Jibiya ta nuna garin Atiku Abubakar ce. Jibiya ta nuna cewar na aka yi Sanato Lado Ɗan Marke. Jibiya, kun nuna mana cewar ga cibiyar Siraja Aminu nan wurin. Kun nuna cewar mun shigo gidan Musa Lawal. Jibiya, yau mun tabbatar da cewar garin ɗan bawan Allah ne. Don haka, PDP, mun san abin da ke damun Jibiya. Kuma mai girma ɗan takararmu na shugaban ƙasa, shugaban ƙasarmu na nan da 'yan kwanaki kaɗan da izinin Allah, da ya kawo mana ziyara, ya yi mana albishir da izinin Allah hilin da aka rantsar da shi a nan zai announcement cewa ya buɗe bodan nan. Wanda cewar mu a wannan yanki babu abin da muke buƙata illa a buɗe mana wannan boda. Kulle wannan boda ta kawo mana rashin tsaro, ta kawo mana lalacewa arziki, ta kawo mana yunwa, ta kawo fatara, ta kawo talauci, ta kawo rashin zaman lafiya, ta kawo mutuwa aure. Ko ba ta kawo ba? Ga mata nan da yawa suna son mazaje, amma mazan babu kuɗin aure. PDP, da izinin Allah, kasancewa wannan yanki yanki ne na kasuwa, kasuwa mai albarka, wanda Jibiya ta yi suna ba ma a jihar Katsina ba, a Najeriya an kai magana gari wanda yake da 'yan kasuwa manya da ƙanana. Saboda haka, da izinin Allah, mun san cewar nan da 'yan kwanaki kaɗan walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali za ta dawo. PDP! Sannan muna fama da rashin tsaro. Rashin tsaron nan hada rashin abin yi ya kawo shi. Don haka ina ba ku tabbaci da izinin Allah, maganar rashin tsaron nan yana ɗaya daga cikin abin da gwamnatinmu za ta sa gaba cikin 'yan kwanaki kaɗan ya zama to ya zama tarihin Allah ya yarda. Sannan Jibiya, na san wancan dam ba a amfani da shi yadda ya kamata. Yana daga cikin tsarin mu mu tabbatar da za mu farfado da maganar haka noman rani. Mun san cewar ta hanyar noman rani nan za mu rage zaman kashe wando ga al'ummar yankin nan da izinin Allah. Saboda haka ina ba ku tabbaci za mu yi duk abin da ya kamata mu ga cewar mun yi abin da za mu wannan dam ya ci gaba da amfani, al'ummar yankin nan da kewaye ma sun ci gaba da amfani da shi. Da wannan kuka da wannan honorable namu ya yi na wannan aiki da aka fara ba ida ba, da izinin Allah za mu tabbatar da cewar suna daga cikin ayyukan wanda za mu ba muhimmancin Allah ya kawo gwamnati. Kuma muna so mu tabbatar muku da cewar da izinin Allah ba za mu ci amanar ku ba, ba za mu ci amanar ku ba. Kuma yadda kuka nuna mana soyayya da ƙauna, in Allah ya yarda Jibiya mu ma za mu mai da bikin Allah ya kai mu ga nasara.
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina.
Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, sai mun ba ta wuta. Ba.
Sunana Alawiya. Aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu. Akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng